Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yaba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da ƙara tsanantar, ko mu ce ƙara caɓewar gami da rincaɓewar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Lebanon. Inda halin da ake cikin zu Isra'ila ta kai hare-hare, ta kuma sake barazanar za ta sake ci gaba da kai hare-hare a wasu sassa na kudancin Lebanon, yankunan da Hezbollah suke. Wannan ya jefa duniya a cikin fargaba, daga nan zuwa kowane lokaci ana iya jin yaƙi mai muni ya ɓarke tsakanin Hezbollah da Isra'ila. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine muhimmin abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Hankalin Amurka da Isra'ila ba zai taɓa kwanciya ba matuƙar aka ce a cikin Larabawa akwai wata ƙungiya wacce take da ra'ayi na addini, musamman wacce take da mafarkin kafa ƙasar musulunci. To fa hankalinsu ba zai kwanta ba sai sun bi kowane irin matakai don ganin sun lalata wannan ƙungiya. Mataki na farko, za su bi dukkan wani ƙoƙari da za su bi wajen canza tunanin wato mabiya wannan ƙungiya, wajen su canza ra'ayi su ajiye wannan fikira. Idan ba su ci nasara ba, za su yi ƙoƙarin su raba kansu ta hanyar ƙirƙirar irinsu a cikinsu waɗanda za su haddasa fitina, yaƙi ƙulla a tsakaninsu. Daga cikin matakan da suke iya bi, wanda wannan matakin na biyu da na ambata na raba kai shine yake gawurta, yake mayar da ƙungiyoyin gwagwarmaya suke koma ta'addanci. Da yawa wasu ƙungiyoyi da suke bayyana a wannan duniyar da sunan gwagwarmaya ta addini ko ƙoƙarin kafa wata ƙasa a addinance, za ka samu farkon abinsu da kyawun niyya ne. To da Turawa sun shiga cikin su sai su canja musu tunani, sai su raba kansu, sai abin ya koma ta'addanci. Duka wannan abu ne da muke gani a wannan duniya ɗin. Shi yasa ko da wasu mutane sun yi yunƙurin za su yi wa addinin su hidima, ƙarshe sai Turawa sun yanda suka yi suka mai da su yaran su ta yanda za su riƙa yi musu aiki. Wannan kuwa yana samo asali ne daga yanayin da suke tsintar kai bayan sun fara wannan tafiya, ta yadda za su fantsama a dazuka su tsinci kansu a inda ba abinci, babu magani, babu makami. A irin wannan yanayin ne za a zo da sunan tallafi wanda ƙungiyoyi na tallafi suke zuwa da duniya, sai su riƙa baza musu tallafi na magunguna, ƙarshe sai a buge da basu makamai. Abin takaici, irin waɗannan zaka samu wasu ma ba ma waɗanda suke zuwa musu ba, su ba ma su san daga ina suke ba. Wasun su Larabawa ne masu magana da harshen Larabci, ba su san ma Kiristoci ne ko wasu addinai ne na daban ake amfani da su ba. To ta haka maƙiya suke ƙara gurɓata tunaninsu, sai su ainihin jefa su akan wato aiki na ta'addanci. Wannan fa na faɗa yana samo asali ne galibi daga wato yadda ake fara raba kansu, farko a raba kansu a tsakanin da gwamnati da al'umma, sannan kuma a raba kansu da ainihin junansu. To daga nan gurin sai a sa musu fikirar kai hare-hare a inda ake so su kai hari. Wannan hasashe ne da aka jima ana yi game da samammun ƙungiyoyi na ta'addanci. To irin ƙungiyoyin da suka yi ƙarfi har suka kafu suke da alaƙa da ƙasa, waɗanda ba a iya juya tunaninsu ba, irin su Hezbollah, irin su Hamas, waɗanda an gina su akan fikira irin ta siyasa da fikira irin ta ita waccan gwagwarmaya, waɗanda suke da tsare-tsare manya-manya, waɗanda ba za ka iya kiransu da suna 'yan ta'adda ba kai tsaye, sai dai wani abu da za ka iya jingina musu wanda ya saɓa ko take doka a wasu lokutan, ko aikata laifukan yaƙi a wasu lokutan, makamantan abin da Hezbollah suka yi. To amma in ka auna su gaba ɗaya ka baje, za ka ga cewa wato ba ta'addanci suke ba, suna gwagwarmaya ne na ƙoƙarin kafa ƙasarsu, ko da ku a ce an samu kusakurai daga cikinsu, wanda wannan ba wata tafiya da ba za ka taɓa samun irin wannan ba. Abin da nake so in kai gare shi shine hankalin Isra'ila ba zai kwanta ba, ba za ta yi bacci mai daɗi ba matuƙar a gefenta akwai wata ƙungiya wacce take da ƙaya, wacce wannan ƙungiyar take ikirarin wato jihadi, take ikirarin kafa ƙasa ta musulunci, wacce take kiran su da suna maƙiya al'adul Isra'ili, maƙiya Yahudawa. Irin waɗannan ƙungiyoyi tuni Amurka ta shelanta su a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci waɗanda suke masu tsatsauran ra'ayi na addinin musulunci. Haka ne ake yaƙa su ta kowace fuska da ta kowane fage. Hezbollah, duk da cewa an yi abin da aka yi tsakanin Isra'ila da Falasɗinu tuntuni, kuma an riga an yi abin da aka yi tsakanin Isra'ila da Lebanon na sulhu tsakanin Hezbollah da Isra'ila, inda aka dakatar da yaƙi. A wannan yanayin Gabas ta Tsakiya ta tsinci kanta a wani yanayi na zaman lafiya Wanda ake sa ran zai ɗore, duba da kasancewar kamar yaƙuƙuwan Gabas ta Tsakiya da dukkan fuskokin da ake fafata sun tsaya. Misali, tsakanin Isra'ila da Hezbollah tuni an ɗauki shekara da tsayawa. Haka zalika tsakanin Hamas da su ɓangaren su an cimma matsaya, wanda daga cikin matakan da ake bi zuwa yanzu akwai wata ganawa da ake sare za tsakanin Khalil Hayya, jagoran Hamas, da Witkoff, ɗan aiken Trump a halin yanzu, domin ƙara zartar da wato sauran shirye-shirye na kawo ƙarshen wannan yaƙi. To wannan zaman lafiya ne da ake sare zai ɗore. Haka zalika hare-haren Houthi da Isra'ila duka sun nuna lafawar wannan yaƙi. Sai dai Isra'ila na ta fanfa, me ake cewa, ɓaramɓarama, tana ta buge-buge dama da hagu, tana ƙoƙarin sai ta sake dawo da su cikin wannan yaƙi domin cimma buƙatunta na siyasa. Ku saurara, waɗannan buƙatun su ne kawar da su daga ban ƙasa. Matuƙar suna nan a matsayin ƙungiyoyi da makamai a hannunsu, ba za su iya samun kwanciyar hankali ba. To a wannan shimfiɗan ne fa ake ta cece-kuce tsakanin Isra'ila da Lebanon da Hezbollah. In ba ku manta ba, a shirin da ya gabata game da ainihin Lebanon, mun ji yadda Isra'ila take ƙoƙarin kai hare-hare Lebanon, nan da ta kai hare-hare a wasu sassa, duka dai akan batun cewa wato dole sai an ƙwace makaman Hezbollah ko gwamnatin Lebanon bata iya ƙwace makamansu ba. To a halin da ake cikin yanzu, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare, duk da cewa gwamnatin Lebanon ta fito ta yi wata magana, ko da yake magana ba cewa Hezbollah daɗi ba, shine cewa tuni an karya Hezbollah a sojance, ta fuskar ƙarfin soja an karya Hezbollah, kamar babu Hezbollah ta wannan fuska ɗin. Hezbollah sun kalli wannan a matsayin rara gefe da ƙoƙarin daɗaɗawa makiya, shi sa suka ainihin wato yi martani ga ita wannan gwamnati. Kamar da sanarwa ta fito daga Hezbollah ɗin kamar haka: haƙƙi ne akan gwamnatin Lebanon ta ɗauki matsaya guda ɗaya ta haɗin kai domin daƙile ta'addanci da maƙiyanmu Yahudawa ke yi ta kowace fuska. Dole ne gwamnatin Lebanon ta sani cewa duk wani sassauci ko wani daɗin baki ko na rauni da risinawa ga maƙiya ba zai ƙara wa maƙiyanmu komai ba sai sharri da dabbanci da rashin tausayi da tsaurin kai. Haka Hezbollah suka yi martani, suka aika da sako zuwa ga gwamnatin Lebanon bayan wancan azarbaɓi don irin waɗancan kalamai da za su daɗaɗawa Isra'ila. Ta fuskar kai hare-hare, Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a duk inda ta so, a yanda ta shirya. Misali, Isra'ila ta kai hari a kudancin Lebanon a kan sansanin wato En Hulwa. Wannan sansani na En Hulwa yana kusa da birnin Sidon, inda Isra'ila ta yi harbe-harbe aka kashe akalla kimanin mutum 13 tare da raunata wasu. Gwamnatin Lebanon ta kalli wannan a matsayin hari mafi muni wanda Isra'ila ɗin ta kai akan Lebanon tun bayan da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hezbollah da Isra'ila. A cewar Isra'ila, ta kai waɗannan hare-hare ne a wannan yanki, a wannan sansani, saboda ta ce a gurin akwai maɓoya, wato tana jin cewa akwai Hamas a wajen, ma'ana Hamas suna cikin waɗannan 'yan gudun hijira. Wannan zancen banza ne. A mun san cewa wannan sansani sansani ne na Falasɗinawa wanda ake kira suna sansani En Hulwa, wanda suka gudo daga Gaza suka dawo Falasɗinu domin samun mafaka daga hare-haren Isra'ila. To ba su tsira ba, sun bar Gaza ma ba su tsira ba. Wannan yana ba da samfuri na cewa ko da a ce Falasɗinawa za su fita daga Gaza su bar wa Isra'ila, ba za a ƙyale su ba, za a bi su a duk inda suke, a ce suna nan 'yan ta'adda ne sun yi gudun hijira, a bi su a kashe. Wannan yana nuna ko an so ko an ki, dole Isra'ila ta shelanta yaƙi da ƙasashen musulmi, sun yadda sun shiga ko ba su yadda su shiga ba, dole ƙarshe sai sun shiga. Ba za su gane haka ba sai lokacin da suka yi kasada, suka biya buƙatun Turai cikin abin da suke buƙata na matsawa daga guraren da suke so dole musulman Gaza su matsa, ko yin matsin lamba ga waɗannan ƙasashe ta hanyar marawa Yahudawa baya a sa su su matsa ɗin. To daga lokacin za su gane ba matsawa ce kaɗai buƙata ba, buƙatar shine share su daga ban ƙasa. To a lokacin ne dole za su fahimci, za su gane shayi ruwa ne, musamman idan abin ya zo kansu. To daga nan gurin dole za a matsa su shiga yaƙin sun so ko sun ki. Da haka Isra'ila ta kai hari a sansanin En Hulwa, harin da ya ainihin haddasa ɓanna. Haka zalika ta kai hari a yankin Tidi, inda harin ya bayi ga raunata kimanin mutum 11 tare da kashe mutum ɗaya. Waɗannan hare-hare da Isra'ila suka kai sun tashi hankali ƙwarai da gaske, sun kuma janyo martani mai kaushi daga Hezbollah da ita kanta gwamnatin Lebanon. To fa ga haka Isra'ila ta ci gaba da tada hargitsi a wasu sassa. A halin da ake ciki akwai fargaba mai girma a wasu yankuna, kuma ta fitar da shelar cewa za ta kai hari a wasu ƙauyuka da dama da ke kudancin Lebanon. A cewar ta, a cikin ƙauyukan akwai gurare na Hezbollah, tana so ta kakkaɓe waɗannan gurare. Allah ya muku rahama. Haka duniya ta tsinci kanta a mawuyancin hali, ana nuna musulmi kowane irin fin ƙarfi da zalunci da danniya da ƙoƙarin karya ƙashin bayan kowane mai ƙarfi wanda yake kirarin yana da ƙarfi zai kare addininsa ko al'ummarsa daga cikin Larabawa. A wannan lokacin kuma ƙasashen musulmi ke bacci, suke ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi da waɗannan mutane. Na'am, da waɗannan mutane kai tsaye. Domin ko zuwan Ibn Salman Amurka, wannan shi ma shiri ne mai zaman kansa ne kamata a ware masa wato lokaci.
Zuwansa ƙasar Amurka a halin da ake ciki ya biya buƙatar Trump. A wannan lokacin da Isra'ila ke kai hare-hare, a lokacin yanzu haka Ibn Salman na cikin Amurka suna tattauna da Trump. Tattauna ta ƙauna, tattauna ta ƙara ƙulla alaƙa ta cinikayya da alaƙa ta tsaro da sauransu. Tuni dai Saudiya ta amince za ta kai adadin kuɗin da za ta zuba a cikin hannun jari na Amurka ya kai dalar Amurka tiriliyan 1. Da dalar Amurka 600,000 ake magana. Dalar Amurka za a zuba dalar Amurka miliyan 600. Daga baya sai gashi an cike miliyan 600,000, haka yake lissafin. To ƙarshe dai an zo an amince za a kai ainihin wato wannan adadi ya kai tiriliyan 1, kamar da a zuwan da Trump ya Saudiya ya nemi Ibn Salman ya amince da kai adadin ya kai tiriliyan 1. Banda wannan da sauran batutuwa waɗanda suke nuni da ƙauna da girmama da mutuntawa da wato soyayya tsakanin Isra'ila da Amurka. Shin wannan ba abin kunya a tsakanin su Isra'ila da Saudiya kai? Shin wannan ba abin kunya ba ne ga ƙasashen musulmai? Ba abin tashin hankali ba ne ya cancanta a yi kuka a daidai lokacin da Amurka ke marawa Isra'ila baya, ke kai hari a ƙasashen musulmai, kuma a irin wannan lokacin Saudiya take ƙara shishigewa Amurka, take ƙara ƙulla alaƙa ta cinikayya da tsaro da ita? A irin wannan yanayin dai, a irin wannan yanayin ba iya Hezbollah ba, ba iya Lebanon ba, Gaza ba ta tsira ba. A yau ɗin nan sun kai hari Gaza, an kashe mutane a wasu sassa, an raunata wasu. Duka yana ɗaya daga cikin ƙarshen duk abin da Annabi ya faɗa zai faru a ƙarshen duniya, lokacin da musulmi za su yi rauni, ba dan an fi su yawa ba, sai dan son duniya da kin mutuwa. Ba shakka shi shigewa Amurka da Saudiya take son duniya ne, abin da dukkan ƙasashen musulmi suke na shiru kin mutuwa ne, kuma shine sababin raunin su. Haka za a yi ta tafiya. Kuma dama Annabi ya faɗa ya ce aka soke musu takobi ba za a ɗauke ba har sai sun koma zuwa ga addinin su har zuwa tashin alƙiyama. Ko dai musulmi su gyara su samu izza, ko su ci gaba tafiya akan manhaji na kwaɗayi da tsoron mutuwa, su yi ta mutuwa kuma su yi ta ganin kaskanci da yunwa a cikin ƙasashen su. Allah muke roƙo da ya dawo da musulmai ƙarfi, ya kawo musu wanda zai ƙwace su daga hannun wanda yake gana musu mugunyar azaba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.